Kotun Tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin a tsare tsohon gwamnan banki a gidan gyaran hali. Rundunar 'yan sanda a Jigawa ta yi nasarar kama wasu mutane bisa satar shanu guda uku. Hedkwatar tsaron Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 50, sun kame 122 tare da kuɓutar da mutane 182 da aka yi garkuwa da su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta miƙa shaidar zama gwamna ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi Usman Ododo da mataimakinsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Riskuwa. A yau muna Juma'a, 3 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta umarci a tsare tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele a gidan gyaran hali na Kuje kafin ya cika ka'idar belinsa. Mai shari'a Hamza ne ya bada umarnin a ranar Juma'a bayan gurfanar da Emefiele tare bisa aikata laifi shida da hukumar EFCC ke tuhumarsa a ƙarar da ta yi wa kwaskwarima. A ƙarar an zarge shi da amfani da ofishinsa ta hanyar da ba ta dace ba da wasu abubuwa daban-daban. Mai shari'a Mu'azu, wanda ya saurari buƙatar neman beli da Emefiele ya gabatar, ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 22 ga watan Nuwamba don yanke hukunci kan neman belin. Sannan ya fara shari'a a ranar 28 ga watan Nuwamba. A baya manema labarai sun rawaito cewa gwamnatin tarayya ta rage yawan tuhume-tuhumen da ta shigar kan tsohon gwamnan na Babban Bankin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta rage tuhume-tuhumen wanda da farko 20 ne, amma yanzu sun dawo shida. Tuhumar na da alaƙa da zargin siyo wasu kayayyaki. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce akwai tabbacin za su sake nakasa NNPP a kotun ƙoli. Ganduje ya bayyana haka ne yayin da yake martani kan hukuncin kotun da aka yanke a yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba. Ya ce ya ji daɗin wannan hukuncin na kotu kuma ya tabbata Abba Kabir zai sake ɗaukar ƙara, inda ya ce za su sake karɓar hukunci a kotun ƙoli. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne ga manema labarai a Abuja a yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba. Wannan martanin na Ganduje na zuwa ne bayan kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da ƙwace kujerar Abba Kabir na jam'iyyar NNPP a matsayin gwamna. Kotun ta kuma sake tabbatar da nasarar Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce jami'anta sun bi diddigi tare da gano wasu shanu guda uku da aka sace a gidan Muktar Ibrahim da ke Sabuwar Unguwa a ƙaramar hukumar Kiyawa. DSP Lawan Shiisu Adam, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, ya shaidawa manema labarai cewa sun gano Ibrahim mai shekaru 23 biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu. Adam ya ce a ranar 13 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 8 na safe wani Umar Musa da Idris Ismail daga ƙauyen Malamawa, ƙaramar hukumar Kiyawa, suka kai rahoton sace shanun. A cewarsa, mutanen sun bayyana wa hukumar cewa ɓarayi da misalin ƙarfe 3 na safe sun sace shanu uku a gidansu wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 1,150,000. Manema labarai sun rawaito cewa kakakin rundunar ya ce Ibrahim ya bayyana musu cewa ya karɓi shanun da aka sato daga hannun wani mutum mai suna Yusuf tare da wasu mutane. Ya ƙara da cewa rundunar ta ƙwato shanun tare da mayar da su ga mahallansu, yana mai jaddada cewa hukumar 'yan sanda na ci gaba da tsaurara bincike don cafke waɗanda suka tsere daga cikin ɓarayin shanun. Ko a shekarar 2021 sai da hukumar tsaro ta NSCDC ta damƙe wani wanda ake zargin ɓarawon shanu ne da wani mai safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kira mu akan lambar waya domin bayyana mana ra'ayoyinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar mu 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon. To madalla, barkanmu da dawowa.
Hedikwatar Tsaron Najeriya ta ce a cikin mako guda sojojin da ke aikin cikin gida sun kashe 'yan ta'adda 50, sun kame 122 tare da kuɓutar da mutane 182 da aka yi garkuwa da su. Daraktan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Edward Buba, a wata sanarwa da ya fitar ya ce sojojin sun kama mutane 49 da ake zargin ɓarayin ɗanyen mai ne. Haka zalika, dakarun sun ƙwato kayayyakin da ɓarayin man suka sata da darajarsu ta kai naira miliyan 128. Janar Buba ya ce sojojin Najeriya na ci gaba da kai hare-hare kan shugabannin 'yan ta'adda masu tayar da ƙayar baya da masu tsatstsauran ra'ayi da ke zagon ƙasa ga tsaron 'yan ƙasar. Ya ce wannan na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da ayyukan ta'addanci yana ƙara tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasar saboda ana kakkaɓe mugayen 'yan ta'adda. Ya ce sojojin sun kama ƙwato makamai iri-iri har guda 66 da alburusai daban-daban har guda 11,474. A nan kuma, gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya yaba da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ta tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen gwamna. Gwamnan ya faɗi haka ne a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na manhajar X, wadda aka fi sani da Twitter, a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba ta shekarar 2023. Yayin da take yanke hukunci, kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta a Abuja ta tabbatar da nasarar Ƙauran Bauchi a zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Da yake martani bayan samun nasara, Gwamna Muhammad ya bayyana nasarar da ya samu a matsayin shaida ga sadaukarwar da yake wajen shayar da mutanen Roman dimokuraɗiyya. Saboda haka yana kira ga dukkan jam'iyyun adawa cikin jihar su dunƙule wuri ɗaya su goyi bayan ƙudurinsa na gina sabuwar Bauchi wanda zai mai da hankali wajen kawo sauyi na gari. A cewar gwamnan, su haɗa kai su buɗe sabon babi a jihar Bauchi mai ƙunshe da ci gaba, haɗin kai da wadata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta miƙa shaidar lashe zaɓe ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi Usman Ododo da mataimakinsa. Hukumar zaɓen ta miƙa shaidar ne a hedkwatar da ke Lokoja a yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba. A jihar Zamfara kuwa, kotun ɗaukaka ƙara ta rusa zaɓen ƙananan hukumomi uku inda ta ba da umarnin sake zaɓe a waɗansu wuraren. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Bukkuyum da Maradun da kuma ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Yayin martanin shi, Gwamna Lawal ya roƙi mutanen jihar da su kwantar da hankalinsu kan wannan hukuncin. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Amina Muhammad Suka nake cewa Allah ya sa damu da alkhairinsa.